Yau za mu tayi sabuwar sura, Suratul Rahman, wanda mun san Ar-Rahman suna ne daga cikin sunan Allah subhanahu wa ta'ala. An kira ta da wannan suna Suratul Rahman saboda wannan an buɗe ta da wannan suna daga cikin sunayen Allah, Ar-Rahman, allama al-Qur'an. Wannan suna Suratul Rahman shine sunan da musulman farko tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan suna ake kiranta da shi ta shuhura. Daga cikin atharu da suka zo suke nuna haka, hadisin da Tirmidhi ya rawaito da Hakim daga Jabir ibn Abdullah yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala ashabihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya fito wurin sahabbansa, faqara alaihim suratar Rahman, sai ya karanta musu suratar Rahman. Ma'ana annabi ya fito, sahabbai suna da ya zo gunsu sai ya karanta musu suratar Rahman min awwaliha ila akhiriha, tun daga farkon ta har ƙarshen ta, sahabbai suna ji. Fasakatu, sai suka yi shiru suna jin karatun manzon Allah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, laqad qara'atuha 'ala al-jinni lailatal jinni, na karanta wannan sura a daren da na yi gani da aljanu. Fakanu ahsana mardudan minkum, amma sun fi ku iya mai da jawabi. Kuntu kullama ataitu ala qawlihi ta'ala, na kasance duk sanda na zo musu faɗin Allah, ma'ana a sanda nake karanta musu Ar-Rahman, duk sanda na zo inda Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, fa qalu, sai la bi shay'in min ni'amika rabbuna nukadhibu falakal hamd. Ina karanta da wanne ne daga cikin nemomin Allah kuke karyatawa ya ku mutane da aljanu? Sai ce babu wata ni'imar, babu ni'imar ka da muke karyatawa ya Ubangiji, godiya da jinjina sun tabbata gare ka. A shi ruwayar da kuma a cikin wata ruwaya wadda Abdullahi Ibn Umar ya rawaito yana cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qara'a suratar Rahman, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya karanta suratar Rahman, aw quri'at indahu, ko kuma an karanta a gabansa. Faƙala, sai ce mali asma'ul jinna ahsanu jawaban li rabbiha minkum, me yasa me ke gare ni na ji aljanu sun fi ku kyawun jawabi ga Ubangijinku? Qalu ma za ya Rasulullah, sai ce suna me suka ce? Qala ma ataitu ala qawlillah, ban zo gurin da Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban illa qalat aljin, sai mala'iku sai aljanu sun ce la bi shay'in min ni'mati rabbina nukazzibu falakal hamd, babu wani abu daga cikin ni'imomin Ubangijinmu da muke karyatawa, godiya ta tabbata ga Allah. Wannan asar yana nuna girman wannan sura, kuma yana nuna wasu a fa'idoji da za a iya samu, amma mun faɗa ne saboda ruwayar waɗannan sahabbai da suke cewa an karanta suratul Rahman a wajen manzon Allah, ma'ana suna karanta suratul Rahman. A haka ma a cikin hadisin da Qurtubi ya faɗa cewa Qais ibn Asim wanda ya zo gurin manzon Allah ya ce utulu alayya ma unzila alayka, ya zo daga garinsu ko ya ce da gurin manzon Allah sai ce karanta mun abin da aka saukan maka. Fakara alaihi suratar Rahman, manzon Allah sai karanta mata suratar Rahman. Faqala aidaha, da aka karanta masa ya ce ya Rasulullahi, da Allah a sake masa, ya ji daɗi, shi da Allah a maimaita. Fa'ada idan shi hasu uku manzo Allah yana maimaita masa. Kaji manyan manyan malamai. Kaga yanzu ka zo kirkiri ka biya mutum suratul Rahman ya ce ka sake, ka biya ya ce ka sake, ai sai ka kore shi ma ko ya ce yawa.
So uku manzo Allah yana faranta masa, sai ce inna lahu la halawa, sai ce wallahi akwai daɗin ji, ce akwai daɗi wallahi. Mahalli shahid yanda ya ce faqara alaihi suratul Rahman. Kuma dukkanin alkur'anai wanda magabata suka rubuta tun tale-tale da wannan suna suke kiranta, haka nan dawawinin sunna, haka nan littattafan tafsirai duk suna kan suratul Rahman. A cikin al-Itqan fi Ulumul Qur'an na Imam Suyuti ya kira wata da arusul Qur'an. An ce arusul Qur'an ma'ana kawa, wato kawa ta alqur'ani, ma'ana abin da yake ƙara Qur'ani ado, kawa ta alqur'ani wanda ake cewa amarya ko da Hausa muna cewa al'arus, amarya ko kuma ango ko. To arusul Qur'an, saboda hadisin da tunda hadisi ne mai rauni, hadisin da Baihaqi ya rabaito a cikin Shu'ab al-Iman daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ya ce li kulli shay'in arus, kowane abu yana da wani abu da yake masa kawa, wa arusul Qur'an suratul Rahman. Abin da yake wa alqur'ani kawa shine suratul Rahman. Amma hadisi ne wanda yake mai rauni, wanda Imam Baihaqi ya ce hadisi ne munkar. Albani ya faɗe shi a cikin Jami'ar su, ya ce hadisi ne wanda yake mai rauni. To amma ala ai hali, ko da ma wannan suna arus bai zama sunanta ba, sai dai sifa ce daga cikin sifofinta. A wannan sura, sura ce makiya a bisa magana mafi inganci, duk da cewa akwai tattaunawan malamai wanda wasu ke cewa sura ce madaniya, ma'ana an saukar da ita bayan hijirar manzon Allah. Amma magana mafi ƙarfi wanda dalilai suke nuna haka sun fi rinjaye da cewa an saukar da ita tun manzon Allah yana zaune a Makka kafin ya hijira zuwa Madina. Akan wannan batu, ita ce sura ta 43 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan Suratul Furqan, wasu ce kuma bayan Suratul Ra'ad, sannan bayan ita aka saukar da Suratul Dahar, ma'ana hal ata 'ala al-insani hinu min ad-dahr. A wajen mutanen Makka da Madina, ayoyinta, guraben ayoyinta 77 ne. A wajen mutanen Sham da Kufa su kuma 78 ne, domin su mutanen Makka da Madina Ar-Rahama, su mutanen Kufa da Sham Ar-Rahman aya ce, Allamal Qur'an aya ta nawa? Ta biyu. Amma a wajen mutanen Makka da Madina Ar-Rahmanu allamal Qur'an shine aya ta ɗaya. Ko kun ga inda ake samun a ce ayoyinta kaza ne, kun ga inda ake samu ko Ar-Rahmanu allamal Qur'an aya. Su kuma mutanen Kufa da Sham Ar-Rahman aya, allamal Qur'an aya. Na sha yin bayani akan shi ilimin ayoyin Alkur'ani. Dama Alkur'ani yana da ayoyi, kamar yadda hadisi da yawa annabi ke cewa aya kaza, sura mai ayoyi kaza, ta da ayoyi. To amma ya ake samun wasu garuruwa su ce nan aya ce, wace ba aya ba ce ba? Duk dai inda kaga an sa aya a cikin Alkur'ani, manzon Allah ya tsaya a wajen, domin a gunsu aka karɓa. To akwai wasu gurare da annabi wata ran ya tsaya, wata ran bai tsaya ba. To wannan aya ce ko ba aya ba ce ba? To su kuma akwai alamomi da suke iya gane mai aya. Akwai ƙa'idoji guda huɗu da ake iya gane eh, nan ya tsaya aya ce, ko da wata ran ya wuce aya ce. To nan ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin shine wani lokacin sai ga wani ya ce a waƙafi ne, wani ce a'a aya ce. Tana da kalmomi 351, tana da harufa 1636, kamar yadda Imamu Ja'bari ya faɗa. Kamar yadda muka ce, magana mafi inganci sura ce Makkiya, shi yasa za a samu Abubuwan da ta fi tattaunawa a kai shine al'amura wanda suka shafi tushen aƙida ta musulunci. Za ka ji tana magana akan jan hankali yadda ya kamata a san Allah, jan hankali akan yadda ya kamata a kaɗaita Allah da ibada, da kuma jan hankali wajen tabbatar da manzancin manzan Allah, da kuma batutuwa wanda suka shafi bayanin alkiyama, da kuma jan da kuma tab da kuma a sanar da bayi cewa lalle su yi imani da ranar tashin alkiyama. To surar ta yi maganganu akan wa'annan jigogi. Da farko ta fara da bayanin wato idan yo jero irin ni'im ayoyin Ubangiji wanda muke ganin su a doron ƙasa, da kuma ni'imomi da yawa da Allah yi wa bayi waɗanda ga sunan da yawa. Kuma Allah da ya tashi bayanin irin wannan ni'imomi sai ya fara da cewa mafi girman ni'ima shine karibata Allah ya baka wahayinsa, shine Allah ya sanar da kai alkur'ani. Wannan za mu ji kan cewa Allah sai da ya gabatar da Allah ya sanar da kai alkur'ani akan ni'imar Allah ya halicce ka, Allah ya sanar da kai alkur'ani akan ni'imar da Allah ya baka damar da zaka yi furuci. Din ni'imomi da Allah ya bawa, amma Allah sai fara faɗan ni'imar alkur'ani, ya bai ni'imar alkur'ani, sannan ni'imar halitta ɗan adam da yayi, da kuma ya halicce shi ya bashi fasaha ta yanda zai yi bayani a fahimce shi. Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan allamahu al-bayan. Sannan surar ta buɗe wani shafi kuma na bayanin abubuwa wanda Allah ya samar da su a doron ƙasa, wanda su kaɗai babban dalili ne wajen girmama wanda ya samar da su shine Allah. Bayanin rana da wata da taurari ko da tsirrai da bishiyoyi da sama, ga ta nan Allah ya ɗaga ta ba da wani al'amuri da aka riƙe ta ba, da sauran abubuwa na ban mamaki, da ƙasa yadda Allah ya shimfiɗa ta ya samar da kayan marmari da tsirrai da shuke-shuke da yayin itatuwa, dukkaninsu Allah ya yi ne wato don hidimta wa ɗan adam, don ɗan adam ya samu ya ci ribar wa'annan, kuma da su ne zai san wanda ya halicce shi. Bayan zai san wanda ya halicce shi da samuwarsa shi kansa. Ash-shamsu wal qamaru bi husban wan najmu wash-shajaru yasjudan. Sannan sura ta bayani akan wani iko har ila yau na Allah tabaraka wa ta'ala na wajen tafiyar wato taurari, inda taurari suke tafiya akan tsari, da kuma yadda jirgin ruwa yake tafiya akan ruwa, ma'ana sama ga taurari, ƙasa ga kuma ruwa, ana kuma manya-manyan jirage suna kutsawa a kai. Walahul jawarul munsha'ati fil bahri kal a'lam. Kuma a ciki Allah yayi bayani akan mutuwa, da cewa duk wanda yake doron ƙasa mai rai ya sani fa wata ran za a ce baya nan. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika jalali wal ikram. Sannan sura ta bayani akan tashin alkiyama, ta bayani kuma akan halayen wato wanda suka samu rabo a wajen Allah, da halayen kuma waɗanda suka samu tabewa, wal iyazu billah. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Halayen abin da kenan ashqiya, halaye na waɗanda suke sun tabewa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma aka da kuma bayanin su kuma wayanda suke sun ba Allah, sun bi dokokin Allah, ba su bi dokokin wani Allah ba.
Wanda suka fifita Allah akan kowa, suka so Allah fiye da kowa, suka tsoraci Allah fiye da kowa, suka kaunaci ni'imar Allah fiye da kowa, suka kuma tsaya akan dokokin Allah fiye da dokokin kowa. Shine wanda man khafa maqama rabbih jannatan. Allah ka ba mu tsoronka, Allah ka ba mu tsoronka, Allah ka sa mu yi maka da'a. Wanda man khafa maqama rabbih jannata. Daga nan Allah ya dinga joro irin ni'imomi da ya tare da wa waɗanda suka yadda Allah Allah ne, suka yadda Allah shine wanda ya cancanci a yi wa da'a, suka da kan cewa dukkanin abin da ya ci karo da biyayya ga Allah da saƙon Ubangiji, to wannan abin shirme ne. Sannan sura kuma ta ƙare da jinjina ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan nimomin da yawa bayi. Tabaraka smu rabbika dhil jalali wal ikram. Allah ya gane da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahman, 'allama al-Qur'an, 'allama al-Qur'an, خلق الإنسان، خلق الإنسان، علمه البيان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Sirwatu Warsh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخير وخلق الجان من مارج من نير. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذا العصف والريحان والحب ذا العصف والريحان والحب ذا العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الرحمن علم القرآن، علم القرآن ko Ibn Kathir. Hamza ma haka je karanta saboda an yi wakafi a wajen.
Khalaqal insan, khalaqal insan, khalaqal insan, allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsiru. Tarke gorako a wajen warshi. Tukhsiru al-mizan wal arda wada'aha lil anam, wal arda wada'aha lil anam, wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatu wan nakhlu, fakihatu wan nakhlu, dhatul akmam, dhatul akmam, dhatul akmam, wal habba dhal asfi. Ibn Amir shi kadai ne yake karantawa wal habba da nasaba, dhal asfi war raihana. An gane ko? Duk yana karantawa da nasaba, wal habba dhal asfi war raihana, wal ardu wada'aha lil anam, wal habba wada'aha ko dhal asfi sifana al habba, war raihana, war raihana wa ay wada'aha, wal harfina akan wal arda ko wal arda wada'aha, wal habba dhal asfi war raihana, wal habba adafina, war raihana adafina, dhal asfi sifa ce ta al habba. Hamza da Aliyu Kisa'i da Khalaf suna karantawa wal habbu dhul asfi war raihani, ma'ana war raihani dhul asfi da kuma dhur raihani kenan. War raihani adafi ne akan al asfi kenan. An fahimta? Su kuma sauran qura'i wal habbu ya zama kan cewa adal ibtida, wa dhul asfi war raihani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Fa bi ayyi a mad badal. Khalaqal insana, khalaqal insana, khalaqal insana min salsalin kal fakhar, kal fakhir. Wa khalaqal janna, janna ay mad lazim al musaqqal al kalami harka shida kuma ay gunna. Min marijin min nar, min nar. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Zan ji ana bi na tafsiri sai mun bari sai gobe in Allah kan lokaci ya ja da yawa ko. Dama gashi ina ƙoƙarin dai da daure mun zo irin wannan kisaru suwar, muna ƙoƙarin cewa ɗan na biya a biya, kuma gashi mun ɗauki alƙawarin ma za mu dinga sa ɗalibai suna biyawa, gashi yanzu mun fara ba. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
الشمس والقمر بحسبان.
والنجم والشجر يسجدان.
والنجم والشجر يسجدان.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
ألا تطغوا في الميزان.
ألا تطغوا في الميزان.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
وأقيموا الوزن بالقسط
وضعها للأنام.
والأرض وضعها للأنام.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
والحب ذو العصف والريحان.
والحب ذو العصف والريحان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
وخلق الجان من مارج من نار.
وخلق الجان من مارج من نار.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Mu biya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر
يسجدان.
والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Alhamdulillah. Wai, tambayoyi ne da yawa aka ce.